Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin addininmu, kashi na 16. Kafin kowa ya yi magana, Samuel ya ce, "Daddy, dama kana da ɗan uwa namiji, shi ne baka taɓa sanar da mu ba?" Cikin abin da ya gama cin ransa ya ce, "Kar ka ƙara haɗa ni da duk wanda ya koma yin sallah, ba ɗan uwana ba ne, kuma wallahi idan ka ƙara min maganarsa sai na sa an koya maka hankali." Cikin tsananin mamaki Samuel ya ce, "Daddy, waye a cikin ɗakin tsaro? Ko dai shi ne? Kuma yanzu ma na ga ka sa a kai wannan yaron da aka kawo yanzu. Please Daddy, don Allah idan shi ne kai haƙuri, ina tausaya masa. Wallahi tun lokacin da na gan shi kullum sai na je na gan shi. Please." Ai kafin ya ƙarasa, ya ji an ɗauke shi da mari an ƙara masa. Momi ma ta haɗa masa da nata. Kafin ka ce wani abu har sun fara dukan Samuel ta ko ta ina, har sai da ya faɗi a ƙasa. Sarha da ke cikin ɗakin da aka kulle ta kuwa, ita ma ta shiga tunanin wannan mutumin da Samuel ke magana a kai. Tabbas ita ma tun ba yanzu ba, tana jin mutumin kamar ta san shi, domin kuwa ga kamarsa da maman Usha sak. Sai dai shi yanayin yanda ya koma kamar mahaukaci ne, yasa ba za ka taɓa gane komai a kansa ba. Kuma gashi ta ga Eje ma can aka kai shi. A take ta saki wani ihu wanda ya karaɗe gidan gaba ɗaya duk girmansa, take ta faɗi a gurin a sume. Hajiya Babba da Salis da Latifa sai kallon ikon Allah suke yi, yayin da gaban Hajiya Babba sai faɗuwa yake yi tunda ta shigo gidan. Jin abin da Samuel ke faɗa ne ya sa dukkansu kallon junansu, yayin da Latifa ta yi gurin da ake dukan Samuel tana ba da haƙuri. Ai sai ji ta yi tas, ita ma Momi ta ɗauke ta da gigitaccen mari, wanda ya yi daidai da sakin ihun Sarha. Da sauri Hajiya Babba ta yi gurin Latifa, ita kuma Eliza ta yi ɗakin da Sarha ke ciki. Shi ma Daddy ya bi bayan Momi, yayin da shi kuwa Samuel ya tashi da sauri ya nufi ɗakin da aka kulle Eje. Ganin haka ya sa Salis bin bayansa cikin sauri. Ɓangaren Nana kuwa, har cikin ɗakin da aka kwantar da Inna ta shiga, ta samu an ɗaura mata ruwa sai barci take yi. Kallon fuskarta ta yi ta ga duk ta yi baƙi, gashi kayan jikinta duk sun yi baƙi. Ta fita a hayyacinta, sannan ga fuskarta da ta ɗan yi kumburi. Sauke kayan abincin da ta zo da su ta yi, sannan ta samu guri ta zauna, tana tunanin yayan nata. Sai kuma ta fara tunanin kayan da ta gani a ƙofar ɗakin Inna. Wata zuciyar tana sanar mata da cewar ko Eje ya dawo ne. Haka dai ta zauna, ita ɗaya tana tunanin rayuwa. Sai yanzu ma ta tuno da Salis. A zuciyarta ta ce, "Allah sarki, ko yanzu yana ina oho." Haka dai har washe gari Inna bata farka ba. Washe gari ne likita ya sanar mata da cewar Inna tana buƙatar jini. Cikin tashin hankali Nana ta ce, "Please likita, a ɗibi nawa idan zai yi." "No, ke ma kanki kina buƙatar jinin, amma ki biyo ni zan san abun yi." Yana faɗa yana binta da kallo. "Menene sunanki?" Likitan ya tambaye ta bayan sun shiga ofis ɗinsa. "Nana." "Wannan mamarki ce?" "A'a, kakata ce." "Ok, to menene ke damunta?" "Ni ma ban sani ba. Ko kin san ta kamu da hawan jini?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Take ta fashe da kuka tana cewa wallahi bata sani ba. Da ƙyar ya samu ta yi shiru, ya ce, "Ku ‘yan wace unguwa ce?" Cikin ƙosawa da tambayar ta ce, "Please likita, za ta samu lafiya kuwa?" Shi ma cikin son jin wannan daddaɗar muryar nata, ya ce, "Ai lafiya Allah ne kaɗai ke bada ta, amma za mu yi iyaka ƙoƙarinmu, sai kuma mu bar wa Allah ikonsa." Haka dai doctor ya ci gaba da kula da Inna, ba tare da ya amshi ko sisi daga hannunsu ba. Ita ma dai tana son yin magana, amma ta kasa, domin kuwa kullum idan ya zo sai ya kafe ta da wannan manya-manyan idon nasa. Haka dai har kwana 4, amma Inna bata farka ba. An saka mata ruwa har sau biyu, yayin da a cikin kwana ukun nan har Nana ta fara sake jiki da doctor, domin yanzu ta ɗan biye masa, idan ya zo ɗakin haka za su yi ta hira kamar sun san juna. Ɓangaren Abdallah kuwa, tun da ya fito daga gidan doctor ya nufi gidansa, ya shirya domin zuwa gidan Daddy da ya ce ya je. Duk abin da yake yi yana tunanin halin da Zainab take ciki. Shin wai yanzu ta yaya zai iya sanar da mutane cewar ba shi ne ya sace ta ba? A fili ya ce komai zai iya yin daidai. Da sauri ya yi wanka ya shirya cikin shigarsa ta manyan kaya, sannan ya ɗauki wayarsa yana son kiran abokinsa, amma ya ji yanzu haushin kowa ma yake ji. Ya yi tunanin bi ta gidansu doctor domin dubawa ko Zainab ta farka, amma ya fasa. Jinyan da ransa ya ɓaci ne ya sa ya kunna karatun mahaifinsa cikin Suratul Maryam. Haka karatun na yi shi ma yana bin muryar, cikin sanyi da nutsuwa har ya ƙarasa gidan. Daidai zai shiga gidan shi kuma mahaifin yarinyar, wanda yake shi ma babban malamin addini ne, Shi kuma zai fita. Ganin motar Abdallah ne ya sa shi komawa da baya. Bayan sun gaisa, Abdallah ya ce, "Daddy ne ya turo ni, wai kana nema na." Cikin karamci da dattako ya ce, To, ka zo gurin ƙanwarka kenan ko? To ai hakan ya yi daidai, kuma na yi farin cikin hakan sosai. Allah ya muku albarka, bar na turo maka ita." Shi dai Abdallah bai ce komai ba, har mai gidan ya shiga yana ta saka musu albarka. Sai da ya ɗauki mintuna aƙalla 10, kafin yarinyar ta shigo falon cikin ɓacin rai da renin wayo. Ta bankaɗo ɗakin ta ce, "Amma dai wallahi an ji kunya. Bayan an gama yi wa al'umma wa'azi akan cewar bidi'a babu kyau, kuma masu aikatawa ma ba malamai ba ne, amma shi ne ka sace ɗaya daga cikinsu, bayan kowa ya san cewar kai da ita ba shiri kuke yi ba. Shin me ka je ka aikata mata? Bayan kun gama komai, shi ne za ka zagayo ta nan wai kana so na ko? To Allah ya kiyaye ni na auri ɓarawo, munafukin addini kawai." Kafin Abdallah ya ce komai sai ga uwar yarinyar ta fito. Kana gani ka san ita ce ta zugo yarinyar tata, ita ma ta ɗora da nata. "To duk faɗin Naija waye bai san da cewar kai ne ka sace ta ba, kuma baka fito musu da yarinya ba shine ka lallaɓo gurin ‘yata, to wallahi ba da ni ba." Sai a lokacin Abdallah ya ɗago kai ya kalli uwar da yarinyar, sannan ya ce, "Ina wuni, mommy?" Cikin jin haushin yadda ya yi banza da su, ta ce, "An iya ladabin banza, da dai ba mu san halinka ba ne, sai ka nuna mana kai ɗin na Allah ne, amma mun san komai. Abin da nake so da kai shine, ka je ka sanarwa da mahaifinka cewar kar ma a fara wannan auren, in ba haka ba za su aikata aikin da na sani wallahi. Kuma ka ce." Kafin ta ƙarasa Abdallah ya miƙe tsaye, ya ce, "Sai an jima." Bai jira cewar su ba ya bar falon cikin mamaki da tsananin ɗaurewar kai. Su kuma suka ci gaba da aibata shi da kuma cin mutuncinsa. Ɓangaren Zainab kuwa, da sauri ta sauko daga kan gadon da take, tana bin ɗakin da kallo. Sai kuma ta kalli jikinta, ta ga ba kayan da ke jikinta kenan ba. Ɗaga kanta ta yi, sai ta ga ledar ruwa wanda ya ƙare a rataye. Har yanzu bata gano komai ba. Sai kawai ta ji kanta ya ɗauki wani irin mugun ciwo. Ai da sauri ta riƙe kan nata, tana rufe ido. A hankali ta ji ciwon kan yana ƙaruwa, har kan ya fara mata nauyi sosai. Jin sai ƙaruwa yake yi ne, ya sa ta kurma wani uban ihu, tana riƙe kanta wanda take jin kamar zai rabu gida biyu. Da sauri Aisha matar Dr. Musa ta shigo ɗakin tana kiran sunanta. Allurar da Dr. Musa ya bata akan idan ta farka da kuka ko ihu ta mata ne, ta ɗauka ta ƙara mata, ganin kamar bata cikin hayyacinta. Ai kuwa take ta ƙara komawa bacci. Ita kuma ta kira mijinta ta sanar masa, wanda shi ma ya kira Abdallah ya sanar masa. Tun kafin ta buɗe ido komai ke dawo mata, kamar dai a mafarki. Hakan ne yasa ta farka ɗauke da addu'ar tashi daga bacci. Tana buɗe ido ta sauke shi akan babban maƙiyinta, wanda a faɗin duniya shine mutum na ɗaya da ya shigo rayuwarta yake son tarwatsa mata rayuwa. Rintse idon ta sake yi, tana sake tunanin komai da ya faru. Tabbas ta tuno komai, kuma ta yarda cewa ba mafarki take yi ba. Kwatsam sai ta ji saukar muryarsa a kunnuwanta. "Sannu, kina lafiya? Ya jiki? Babu abun da ke damunki?" Dr. Musa ma ya ɗora da cewa, "Sannu, me ke damunki yanzu?" Cikin dauriya da jajircewa ta ce, "Gida nake son zuwa yanzu." Ta faɗa tana haɗe fuska. Abdallah ya ce, "Gida ba yau ba, sai kin samu lafiya." Shi ma ya faɗa yana haɗe fuska. Da sauri ta kai kallonta zuwa gurin da yake. Ai kuwa karab suka haɗa ido, yayin da kowa ya ɗaure fuskarsa, kai ka ce ba shi ne ya gama mata sannu ba. Sun kai minti 3 a haka, kowa yana kallon juna kuma fuskoki a haɗe babu murmushi. Dr. Musa da Aisha kuwa sai kallon ikon Allah suke yi ganin irin wannan sabon lamari. Wai yau Abdallah Kabir Kabuga ne tare da Zainab Ambato a zaune guri ɗaya, kuma da alama wani babban lamari ne a tare da su. Domin shi Dr. Musa bai san ta yaya Zainab ta zo hannun Abdallah ba. Ko dai dama soyayya suke a tsakaninsu ne, sai kawai ya ɗauki remote ɗin TV ya kamo wani tasha da suka gabatar da wani abu da ya ɗaure masa kai. Ganin dai har yanzu kallon juna suke yi kai ka ce faɗa za su yi tsabar ƙiyayyar da ke tsakaninsu. Dr. Musa ne ya ce, "Eh, kawai ki bari ki ƙara samun lafiya sai kawai ki tafi gida, kin ji?" Ya ƙare maganar yana kallon sauran lokaci kaɗan a fara maimaita abin da yake son gani. Cikin sauri dukkansu suka kawar da kansu, yayin da Zainab ta saki wani siririn tsaki, wanda babu wanda ya ji sai Abdallah da ya ga bakinta. Abdallah ya ce, "Dr. Musa, kar ka damu, na gama magana, ba za ta je ko ina ba." Yana faɗa ya miƙe tsaye zai fita. Yayin da ita ma Zainab ɗin ta fara ƙoƙarin tashi daga kan gadon, ba tare da ta yi wa kowa magana ba. Ganin haka ya sa shi ma dawowa yana kallonta. Ta ce, "Doctor, na gode sosai, zan tafi. Na san yanzu ana nema na a gid." Ai kafin ta ƙarasa ta ga ana nuna hoton Abdallah a tibin da Dr. Musa ya kunna tun ɗazu. Akan ya sace wannan shahararriyar mawaƙiyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wacce kowa ya santa da suna Zainab Ambato. Sannan kuma yanzu gashi mahaifinta mai suna Malam Adam, wanda shi ma babban malami ne.
Wanda ya yi suna a faɗin duniya gaba ɗaya, ya kai ƙarar ɗan gidan Sheikh Kabir Kabuga, wato Abdallah Kabir Kabuga, ya maka shi a kotu akan zargin sace masa yarinya. Kallon tibin da ke ɗauke da hoton Abdallah Zainab ɗin ta yi, sai kuma rubutun da ke nuni da ranar da za a shiga kotun. Cikin tsananin mamaki ta kalli Abdallah, shi ma ya kalle ta, kafin ta kalli Dr. Musa wanda shi ma yake son ƙarin bayani, domin kuwa abun ya ɗaure masa kai sosai. Dr. Musa ya miƙe tsaye daga kujerar da yake zaune, ya ce jiya muna kallo ni da madam na ga wannan sanarwar, shi ne abun ya bani mamaki, kuma na ce sai na tambaye ku domin kaina ya kulle sosai wallahi. Shin da gaske ne kai ne ka sace ta? Ya ƙare maganar yana kallon cikin idon Abdallah, wanda shi kuma yake kallon Zainab, wacce har idonta ya cika da ruwan hawaye. Cikin kuka da ya kubce mata ta ce ba shi bane ya sace ni, hasali ma saboda shi aka sake ni, amma ni ban san dalilinsa na yin hakan ba. Babu wani dalili nawa, kawai na yi ne domin Allah da kuma wanke kaina a idon duniya, domin kowa na tunanin ni ne na sace ki. Dr. Musa ya ce Sheikh Kabuga, ni fa ban gane me kuke cewa ba fa. Dan Allah ku sanar min da komai. Amma to idan ba kai ne ba, to su waye? Nan take Abdallah ya kwashe komai ya sanarwa Dr. Musa. Sannan ya ɗora da abun da ya faru lokacin da ya je gidan su yarinyar da mahaifinsa ya tura shi domin su ga juna. Da sauri Dr. Musa da Zainab da Aisha suka kalle shi, jin abun da ya ce. To su yaran da suka sace ta mai ta musu? Cewar Dr. Musa cikin mamakin lamarin. Wai saboda waƙar da ta yi ta buɗaɗɗiyar wasiƙa. To su ɗin 'yan gidan uban waye da har za su mata wannan jan aikin? Kai kuma ka bar su suka tafi, baka sa polis sun kama su ba? Cikin kukan da ya fara fin ƙarfinta, ta ce don Allah ina so na tafi gida ni ɗaya, domin na san me zan ce wa malam ya fahimce ni, kuma kai ma za ka fita daga zargin da al'umma suke maka, amma dai ni kaɗai zan je gida, kuma yanzu. Ta ƙarasa tana fashewa da wani sabon kukan. Abdallah ya ce no, tare za mu tafi, domin na san abun da zan yi komai ya yi daidai, kamar yadda na ce a baya. Zainab dai bata yarda ba, har sai da Dr. Musa ya sa baki kafin ta yarda za su tafi da Abdallah, amma sai da daddare domin gudun idon mutane. Haka suka yanke akan za su tafi ɗin. Ɓangaren gidansu Abdallah kuwa, kamar yadda ya amsa musu cewar shi ne ya sace Zainab. Haka kowa ya hau ya zauna daram, har da Momi, wacce zuwa yanzu ba su gama shiryawa da mai gidan nata ba, tun abin da ya faru akan Abdallah wancan lokacin. Suna zaune kamar yadda suka saba duk bayan sallar magariba ranar Juma'a, domin gabatar da karatun littattafan addini da Momi ke ƙara koya musu a duk yammacin ranar. Cikin sauri har yana ƙoƙarin zamewa, ya shigo gidan cikin tsantsar ɓacin ran abin da ke tafe da shi ɗin. Tun kafin ya ƙaraso ya fara cewa ina kike mai ɗaurewa wannan yaron gindi, yanzu me hakan ya haifar? Wannan wani irin abun kunya wannan yaron ya ɗauko mana. Yanzu ake sanar min da cewar wai Abdallah ya je gidan Sheikh gurin yarinyar da na tura shi, wai yarinyar ta ce ba za ta aure shi ba, saboda abun da ya aikata. Yanzu kuma gashi wannan malamin ƙaryar ne, wai ya kai Abdallah kotu akan sai ya fito masa da yarinya. Yanzu don Allah wani irin abun kunya yaron nan ya je ya kwaso min. A ce wai ni Kabiru Kabuga ne ɗana zai je neman aure wani gidan, amma a faɗi aibunsa? Sheikh Kabir Kabuga ya ƙarasa maganar yana mai nuna Momi, kamar ita ce Abdallah ɗin. Cikin tsantsar tashin hankali Momi ta ce, kotu fa kace malam. Ta faɗa tana miƙewa tsaye. Cikin mamaki Maryam ke kallon Daɗi, jin wai yarinyar ta ce ba ta son Abdallah. Ita dai ta san Nana tana son Abdallah sosai, kuma ta san irin addu'ar da take yi akan ta samu Abdallah. Amma yanzu a ce wai yarinyar ta ce ba ta son sa, kai sai dai ko an zuga ta, ko kuma dai akwai wani abun a ƙasa bayan haka. Tana cikin tunani, ta ji Daji na faɗin ni dai wallahi ba zan je kotu na tsaya ni da wannan banzan dattijon ba. Ban san komai ba, saboda haka shi da ya je ya taro abun, shi ne zai je ya jagoranci kayansa. Haka kawai yaro lokaci ɗaya ya zo ya zama wani iri? To wallahi zan matuƙar saɓa masa, in dai akan ‘'yan bidi'ar nan ne. Ba na son su, ba na ƙaunar ganin su, bare wai har na je na haɗu da su akan wai ɗana ya sace musu yarinya. To idan na je na musu me? Na ce musu don Allah su yi haƙuri? Haka dai Daɗi ya dinga surfa masifa, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ƙarshe dai ya ƙare da kiran lambar Abdallah, amma no amsa. Hakan ne ya sa ransa ya ƙara ɓaci, domin ya so Abdallah ya zo ya sanar da shi gidan uban wa ya kai musu yarinya. Shi dai Daɗi bai yarda cewar ya sace ta ba. Kawai ya masa hakan ne domin ransa ya ɓaci. Ɓacin ran Daɗi yau kan ba a magana. Nan Momi take sanar masa da cewar ai yau kwana 2 kenan ma Abdallah bai zo gida ba. Ita dai Maryam tashi ta yi ta bar gurin zuwa ɗakinta domin kiran Nana. Dan ita kan bata yarda cewar Nana ce da kanta ta ce ba ta son Abdallah ba. Ai kuwa tana shiga kira ya shigo wayarta. Sunan Kamal ne ya bayyana akan wayar. Kamal wanda Abdallah ya raba su tun da daɗewa, ashe ba su rabu ba. Sorry man, Muna falo muna karatu ne, wayar kuma tana ɗakina. Kamal ɗin ya ce, "Ok, ba damuwa, amma dai yau zaki zo ko?" "Yes, yau ina so zaka raka ni wani guri, amma fa ni zan zo na same ka." Cikin ɗan tsoro ya ce, "Ko dai babban yaya ya dawo ne?" Dariya ta yi sannan ta ce, "Kai dai bari, ina gafa magana ta zama gaskiya." "Ban gane ba." Ya yi tambayar cikin rashin fahimta. "Idan muka haɗu za ka gane." Ta faɗa tana ‘yar dariya ƙasa-ƙasa. Shi ma dariya ya yi kafin ya ce, "Allah babban yaya yana shiga haƙƙi na fa." Ya sake buɗe baki zai yi magana, ta ce, "Zan kira ka anjima." "Ok, to I am waiting." Suna gama wayar ta daka wani tsalle, tana cewa, "Yes, komai na tafiya daidai." Nombar na ta nemo ta danna wa kira, ai kuwa ƙara ɗaya aka ɗaga. Ɓangaren Abdallah da Zainab kuwa, kallon ta yake ganin har yanzu kukan take, gashi lokaci sai tafiya yake. Ba tare da ya ce mata komai ba shi ma ya kifa kansa akan matuƙin motar, yana jira ta gama kukan kafin su shiga. Cikin kuka ta ce, "Baka tsoron kai karo da babana ko yayana ne?" Bai bata amsa ba, ya ce, "Idan kin gama ki fito mu tafi, domin yanzu haka ana jira na ne." Ya yi maganar daidai ya fito daga cikin motar. Ganin haka ya sa ita ma Zainab ɗin fitowa tana bin bayansa, domin har ya yi gaba. Sai da ya je zai shiga gidan, kafin ya tsaya yana kallon wani ƙatoton hoton da ke ɗauke da suna kamar haka, Sheikh Ibrahim Inyas. Kallonsa take yi ganin abin da yake kallo, ai kuwa shi ma ya kalle ta, sai kawai ya taɓe baki alamar nothing. Ita ma kallon hoton ta yi, kafin ta kai hannu ta shafo fuskar hoton, sannan ta fara tafiya, shi ma ya bi ta a baya yana sake-sake a zuciyarsa. A cikin gidan kuwa, Isa da Malam ne ke shirya yadda za su tona wa Sheikh Kabir Kabuga asiri, domin kuwa har ga Allah ya tsaya musu a rai. Ga kuma wannan ɗan iskan yaron nasa, wanda baya ganin kowa da mutunci. Yaron da kullum idan zai yi wa'azi sai ya zage ni, wai ashe shi ne ya sace min yarinyar daban da kamarta, amma wai ki ce na yi haƙuri, saboda ban da hujja ko? Malam ya ƙarasa yana nuna gurin da mama ke zaune ita da auta Aisha, sun sha kuka har sun gaji. Cikin tsananin ɓacin ran da bata taɓa nunawa a gidan batun da suka yi aure da mai gidan nata. Ta ce, "To ai wallahi Malam Adamu baka burge ni ba, tun da dai baka je ka yi gaba da gaba da Sheikh Kabir Kabuga ɗin ba, domin nuna masa cewar shi ɗin ba komai ba ne, kamar yadda kake faɗa. To wallahi ka bani mamaki. Kullum abu ɗaya? To ni wallahi na gaji, ba zan iya da wannan ƙiyayyar taku ba, wacce babu komai a cikinta sai son zuciya." Kafin malam ya gama mamakin jin sunansa daga bakin matar tasa, har ta ɗora da cewa, "Yanzu gashi yau kwana 7 kenan babu takamaimai labarin Zainab ko kuma labarin gurin da take. Amma kai damuwarka sai ka tozarta wani, wato kai hakan ma daɗi ya maka tunda zaka ci mutuncin wani ko? To wallahi matuƙar wani abun ya samu ‘yata to kai ne sila, domin kai ba mata a samo ta kake yi ba, kuma wallahi matuƙar baka janye wannan ƙarar ba sai na lalata komai wallahi." Mama ta ƙarasa tana fashewa da kuka. Ai kuwa kamar malam jira yake ta gama, shi ma ya ɗora da cewar, "Eh lallai yau na tabbatar da cewa ke ma kina tare da su, kuma yau na tabbatar da cewa duk abun da ke faruwa ke ce kika ba da hanya. Yanzu duk irin cin mutuncin da wannan yaron bayan nawa ke min ni da ɗiyata har kin manta? Haka wannan yaron zai dinga cin mutuncinmu yana aibata mu har yana cire mu daga cikin addinin namu. Amma wai ki ce na ji daɗi da abun da ya yi? To wallahi idan har ta tabbata cewar wannan yaron shine ya sace Abu, to wallahi sai ya yi mamakin irin hukuncin da zan masa. Kuma ai ka ji gun da matsalar take, kenan baka da hujjar cewar shine ya sace ta, kenan zato kake yi, kuma zato menene a addinance?" Mama ta katse shi da wannan tambayar. Cikin ɓacin ran jin yadda ta katse shi ya ce, "Yanzu ni kike ɗagawa murya a gida kowa yana ji? Domin kare wanda ke son cutar da ɗiyata har kina ce min ina yin zato?" Ya ci gaba da cewa, "To ki sani, matuƙar ta tabbata hakan to ke ma sai kin yi da na sani wallahi. Domin akan hakan zan iya tsinke zaren da kike wasa da shi har kike ɗaga min murya." Ai da sauri Isa da ke tsaye a gurin, jin abin da malam ya ce ya riƙe baki, yana nadamar wannan abin da ke faruwa a tsakanin iyayen nasa. Malam na gama faɗin haka ya bar gidan cikin tsantsar ɓacin rai. Ita kuwa mama jin abun da ya ce sai ta fara cewa, "Dan Allah malam ka tsinke, ai ban hana ka ba, kuma ban riƙe ka ba." Mama ta dawo da kallonta zuwa gurin Isa, ta ce, "Yanzu ka ji daɗin hakan ko? Burinka ya cika ko?" Tana faɗa ta ɗauki Aisha suka shiga ɗaki, bata ko tsaya jin maganar da Isan ɗin ke yi ba. Jama'ar gari kuwa kowa abun ya bashi mamaki, jin cewar Malam Adamu ya kai Sheikh Kabir Kabuga ƙara kotu. Tabbas abun ya girgiza kowa. Daga 'yan ƙungiyar su Zainab ɗin har ma na su Abdallah ɗin. Kowa ya san dai akan ɓatar Zainab ɗin ne. Kuma har ya zuwa yanzu babu wata hujja da za ta nuna cewar ba Abdallah ɗin bane ya sace ta ba. Domin kuwa tun da abun ya faru ba a ƙara jinsa ya yi wani wa'azi ba.
ko kuma ya fito ya yi magana akan hakan ba. Hatta 'yan ƙungiyar tasu wasu duk jikinsu ya yi sanyi, domin wasu sun yarda cewar shi ɗin ne ya sace ta. Hakan ne ya sa wasu 'yan adawar suka dinga yaɗa zancen cewar ya ɗauke ta ya gudu da ita ne. Domin ko masallacin da yake yin sallar Juma'a kuma ya yi wa'azi a masallacin, to wannan Juma'ar babu wani wanda ya saka shi a ido. Gaba ɗaya ma dai ba a ganinsa yanzu. Kenan dai ya tabbata shi ne ya sace ta. Yanzu dai kowa na jiran ranar shiga kotu ta zo, domin a je a ji shari'a tsakanin malamai da malamai, wato shari'ar ilimi, tsakanin Malam Adamu da Sheikh Kabir Kabuga. Wasu da yawa don kawai gulma za su je, wasu kuma domin jin gaskiyar lamarin. Gidan soja kuwa, gudu Samuel ke yi sosai, wanda sai da ya yi tafiya mai tsayi tsakanin fat ɗinsu da gurin da aka kai AJ ɗin, wato ɗakin tsaro. Duk gudun da Samuel ɗin ke yi da shiga lungu, haka Salis ɗin ke binsa, domin shi ma maganar da Samuel ɗin ya yi ya sa ya fara zargin wani abun. Daidai sojojin da suka shigar da AJ ɗin ɗaki za su fito, su kuma suna ƙarasowa gurin. Kasancewar sojojin sun tsaya koya wa AJ hankali. Ai kuwa Samuel yana zuwa, bai tsaya jiran komai ba ya tura kai, shi ma Salis da ke bayansa ya tura kai. Kasancewar sojojin ba su san da zuwansu ba, kuma ba su yi tsammanin ma bayan mai gidan da kuma matar gidan wani ya san da gurin ba. Yanayin yadda suka shigo ɗakin ne da ƙarfi, ya sa ɗaya daga cikin sojojin wanda ke gaba faɗuwa. Su kuma sauran suka shirya bindigoginsu. Ganin haka ya sa Samuel da Salis ɗaga hannu a sama suna ƙara shiga cikin gurin. To fa, ga Samuel da Salis a cikin ɗakin tsaro da aka kai AJ. Ga kuma sojojin mahaifinsa da ba sa ji ba sa gani, da bindiga a hannu sun yi arresting na Salis ɗin da kuma Samuel. Shin za su cimma burin abin da ya shigo da su ko kuwa za a samu wani matsalar? Da wannan nake cewa da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kar dai ku gajiya wajen yi min comment da subscribing da liking da kuma share a group group naku, domin hakan yana matuƙar ƙara min ƙarfin gwiwa. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.